Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A ƙasar Qatar, kyakkyawar budurwa ce kwance take a cinyar mom ɗinta, tana kuka wanda daga gani ka san na shagwaɓa ne. A hankali ta fara magana da muryarta mai daɗi kamar ana busa sarewa. "Please Mom, mu yi zaman mu a Qatar, kar mu koma Nigeria." Dariya mom ta yi, "Kai Zaljamil, rigima ta miki yawa. Banda abinki, ya za a ki ce mu zauna a Qatar bayan ga country ɗinmu can asalin mu yake?" Kuma fashewa ta yi da kuka. "Mom, ni ba za ni ba, sai dai ku tafi ku bar ni a nan." Baki mom ta saki. "Eh lallai, kina mace ba namiji ba, wani irin iyaye kika ɗauke mu?" Miƙewa zaune ta yi ta kama hannun mom. "Mom, na miki alƙawarin kula da kaina. Kin san bana daga cikin ballagazazzun mata. Zan kare miki mutuncin kaina, please." Ta faɗa tana share hawayen da ke fuskarta. "Zaljamil, mai ya same ki wai? Ko kin fara shan wani abu ne? Contract ne ya kawo dad ɗinki ƙasar Qatar, kuma ta ƙare, don haka dole za mu tafi Najeriya nan da 2 days, kuma da ke za mu tafi." Maganar mom ta ɓata ran Zaljamil, don haka ta miƙe daga cinyar mom ta nufi ɗakinta tana rusar kuka. Mom ce ta bi ta da kallo. Sanye take da doguwar riga pink color wacce ta ji adon stone, kanta babu ɗan kwali, sai ribbon da ta sa ta tufke gashin kanta da ya zuba har gadon bayanta. Tana shigewa mom ta miƙe har da sauke ajiyar zuciya. Ɗakin Zaljamil ta nufa, kwance ta same ta ta yi rubda ciki tana kuka. Da sallama mom ta shiga ɗakin ta zauna kusa da Zaljamil. "Habibti," mom ta kira ta da sigar lallashi. A hankali ta ɗago kai ta kalli mom da idanunta jajir. Mom ce ta mata nuni da ta taso ta taho wajenta. Tashi ta yi ta nufi jikin mom, ta shige jikinta ta yi luf tana kuka. Mom ce ta fara lallashinta don jin kukan Zaljamil take har cikin ranta. "Ki yi haƙuri Habibti, ki daina kukan nan, ba shi da amfani. Menene illa a cikin komawar mu Najeriya? Ƙasar mu ce, dole mu koma cikinta." Kuka Zaljamil ta ƙara fashewa da shi, tana magana. "Mom, ba na son Najeriya, a yadda nake jin labarinta ba zan iya zama a cikinta ba. I can't wallahi. Qatar is my country, a cikinta aka haife ni. An min takardar shaidar ni 'yar ƙasar ce, ku bar ni a ƙasata Mom, please." Baki mom ta saki tana kallon Zaljamil cike da mamaki. Ganin da gaske take ba ta son Najeriya. "Zaljamil," mom ta kira sunanta. "Na'am," ta amsa cikin shishshekar kuka. "Kin san kuwa cewa ke jinin sarauta ce?" Da sauri Zaljamil ta ɗago ta kalli mom. Fuskar ta ɗauke da murmushi. "Da gaske Mom?" "Yeah, my habibti, da gaske, grandpa ɗinki sarki ne." Murna sosai Zaljamil ta fara. "Me yasa ba ku taɓa faɗa min ba?" Ta tambayi mom. Murmushin nasara mom ta yi. "Menene amfanin faɗa miki tunda na san za ki je ki gani?" Tuni annurin fuskar ta ya ɗauke. "Zan je na gani," ta maimaita. "Eh," mom ta faɗa tana kallon ta. Tunzuro baki ta yi. "Ni ba za ni ba. Na ma daina murnan ma. Ina ma a ce sarkin Qatar ne kakana, ai da na ji daɗi. Amma sarki a Najeriya, ai ba ma daɗi sarautar." "Haba Habibti, gaskiya baki san Najeriya ba, amma sarautar Najeriya akwai daɗi. Dan biki gane ba ne shi yasa." Mom, duk yadda za ki yabi Najeriya ba za ta taɓa yi min ba. Kuma ko zan je ba zan kalli kowa ba, don ina ganin su a TV baƙaƙe da su, ga muni. Kin san ban saba ganin baƙaƙe ba, a cikin farare na tashi, fararen ma Larabawa, Larabawan ma na Qatar, ta faɗa tana ƙara haɗe rai. "Rayuwata zan yi ni kaɗai a ɗakina," Mom ce ta maka mata harara. "Mom, da gaske nake, Dan ƙwara ma ku ce ba da ni kuka zo ba, ko ku ce musu ba ni da lafiya. Ban san ganin kowa a kusa da ni. Dariya mom tai. Zaljamil kenan. Wallahi kya yi kya gama guje-gujenki, kuma daga ƙarshe dole ki saki jikinki. Kuka Zaljamil ta fashe da shi. Mom, yanzu ba kya so na ko? Hararar ta mom ta yi. Wa ya faɗa miki haka? Ni na gani mana. Ina son ki, Zaljamil. Yadda na haife ki, haka ni ma mama na ta haife ni, kuma tana so na. Tana son ganina a kusa da ita. Yaushe rabon da na ganta? Wallahi ba a san raina nake zaune a Qatar ba. Idon Zaljamil a kan mom har ta gama magana. Cike da takaici ta miƙe daga cikin mom ta shige toilet ta rufe. Tagumi mom ta buga, tana tunanin yadda Zaljamil ta ɓullo musu ruwa da sabon al'amari. Duk da ta san laifinsu ne, ba su taɓa ziyartar Najeriya ba tunda suka zo Qatar. Wace ce Zaljamil? Kyakkyawa ce mai kama da Larabawa, fara ce tas mai manyan idanu da dogon lashes, tana da dogon hanci da ƙaramin baki, ga kuma beauty point wanda ke ƙara bayyanar da tsantsan kyan Zaljamil. She is tall and slender. A taƙaice dai, Zaljamil ta haɗu. Ta samu kyakkyawar tarbiyya daga wajen mahaifanta, ta yi saukar Alƙur'ani mai girma, ta kuma kammala hardarsa. Miskila ce, ba ta da yawan magana, amma tana da barkwanci. A ƙasar Qatar aka haife ta, a nan ta taso, amma ba ta da ƙawa balle aboki. Ita kaɗai take rayuwarta a school. Ta kammala digiri ɗinta a wata babbar university da ke Qatar. Ta karanci anatomy. Zaljamil bata taɓa soyayya ba, don haka bata san so ba ma. Tana yi wa iyayenta biyayya, bata taɓa ƙin yarda da abin da suka zo mata da shi ba, sai komawarsu Najeriya. Shi ya sa mom take jin babu daɗi ganin yadda take musu biyayya, kamata ya su ma su mata abin da take so, sai dai babu dama. Mom ce ta sauke ajiyar zuciya, ta miƙe ta nufi ɗakinta don gabatar da sallar magriba. A hankali Zaljamil ta murɗa handle ɗin ta fito daga toilet ɗin, ƙirjinta ɗauke da tawul. Tana kuma tsane gashin kanta da ƙaramin tawul. Dressing mirror ta nufa, ta zauna ta fara shafa mayukanta masu ƙamshi. Ta feshe jikinta da Arabian perfume masu daɗin ƙamshi. Powder ta shafa a fuskarta, ta nufi wardrobe. Sanye take da riga milk iya gwiwa da brown ɗin wando pencil. Ta ɗauke kanta da ribbon milk. Har ta zauna a ɗakinta, ta ji tana son ganin mom, don haka ta miƙe ta nufi falo ranta a ɓace. Mom ce zaune a falo ta yi zurfi a cikin kallon wani fim da ake yi a MBC Action mai suna V. Har Zaljamil ta ƙaraso inda take, a bayan kujerar da mom ke zaune Zaljamil ta tsaya tana kallon ita ma. Ƙamshin turarenta mom ta ji, don haka ta ɗaga kai ta kalli Zaljamil haɗe da sakar mata murmushi. Ɓata rai Zaljamil ta yi ta nufi one seater ta zauna. Ta ci gaba da kallon fim ɗin ba tare da ta kalli inda mom take ba. Doorbell aka danna, da sauri Zaljamil ta miƙe don buɗewa. Daddy ta gani, don haka ta buga tsallen murna ta yi hugging ɗinsa. Oyoyo Daddy, dariya Dad ke yi. Kai, Zaljamil, ba kya girma ko? Yanayin fuskarta ne ya canja da ta tuna da Dad ne ya ɓullo da barin su ƙasar da take bala'in so. Don haka ta saki Dad ta nufi ɗakinta da sauri. Mom ce ta ƙaraso ta yi hugging Dad haɗe da karɓar briefcase ɗin hannunsa. Peck Dad ya bata a goshi. Jikinsa duk ya yi sanyi. Mai ya samu Zaljamil? Dad ya tambayi Mom. Ka san na mata maganar za mu wuce Najeriya gobe, shi ne take ɓacin rai, har da kuka wai ba za ta je ba. Murmushin takaici Dad ya yi. Mom ce ta kama hannunsa ta raka shi ɗakinsa, haɗi da taimaka masa har ya shirya. Tare suka fito, direct ɗakin Zaljamil ya nufa. Zaune take a gaban gado ta buga tagumi tana hawaye. Da sallama Dad ya shiga ɗakin, ya zauna kusa da ita. Zaljamil, ya kira sunanta. Bata ɗago ta kalle sa ba, don ta fi jin haushin Dad. Ɗaga ta yi cak ya nufi dining area da ita. Sai ƙoƙarin sauka take amma Dad ya ƙi bata dama. Sai da ya dire ta a kujerar dining sannan ya zauna shi ma. Ba yadda ta iya haka ta zauna ita ma zuciyarta na ƙuna. Mom ce ta yi serving ɗinsu. Zaljamil kam ta zuba wa abincin ido kamar mai son tuna wani abu. Jollof rice ne da ta ji hanta da kifi. Ɗaya plate kuma farfesun kaza ne. Sai juya shinkafar take da spoon. Mom da Dad sun lura da ko spoon ɗaya bata ci ba. Tausayinta ya kama su. Ba su saba ganin ta a irin mood ɗin nan ba. Kullum cikin fara'a take, ba ta fushi. Dad ne ya ja kujerar Zaljamil ta dawo kusa da shi. Ɗaukar ta ya ɗaura a cinyarsa. Ɗago kai ta ta kalle shi.
Babu yabo babu fallasa, don yanzu ta gama believing Dad baya son ta, tunda ya ƙi mata abin da take so. Spoon ɗin da ya ɗauka ya fara bata a baki, a hankali take karɓa, har ta kusa cinyewa. Mom na kallon su tana murmushi don Dad na bala'in son Zaljamil, baya buƙatar ganin ɓacin ranta. Spoon ɗin ta riƙe, ta yi wa Dad alamar ta ƙoshi ta hanyar girgiza masa kai. Ajiye spoon ɗin ya ɗauko juice a glass cup ya fara bata. A hankali take sha har ta gama. Dad ne ya ɗauke ta ya nufi falo da ita. A three-seater ya dire ta, shi ma ya zauna yana haki alamar ta masa nauyi. Tuntsirewa da dariya ya yi. Tuntsirewa ta yi da dariya tana kallon Dad da yake ta yamutsa fuska. Baki ta tunzuro gaba cike da shagwaba. Baki ta tunzuro gaba cike da shagwaba. "Kai Dad, yaushe na yi nauyi haka?" Dariya Dad ya yi. "Yanzu Habibti baki ga irin abincin da kika ci ba?" "Dad, ɗan kaɗan ne fa." "Eh, na tuna, Habibti ba ta cin abinci da yawa." Suka saka dariya. Mom na zaune a dining tana kallon su, farin ciki ya kama ta. Tashi ta yi ta nufi falon ta zauna a gefen Zaljamil, suka saka ta a tsakiya, suna ba da labarai na dariya. Tuni Zaljamil ta manta da abin da ke damunta, ta saki jikinta da iyayenta, ta kuma ƙara tabbatar da ƙaunarsu a gare ta. Dole ta haƙura da ƙudurinta, ta faranta ransu kamar yadda suke faranta mata. Hannu ta sa ta yi hugging ɗinsu, tana jin ƙaunarsu na ratsa ta. Ba ƙaramin daɗi Mom da Dad suka ji ba ganin ta saki ranta. Hira sosai suke yi, Mom ce ta duba agogon da ke manne a bangon ɗakin. Time ɗin da ta gani ya sa ta fiddo da ido waje. "Oh my God, kun ga time," ta faɗa musu. A tare da Zaljamil suka duba, 12:58 a.m. Miƙewa suka yi a tare suna dariya. "Dad, lokaci ya shammace mu. Hira ta yi daɗi," Zaljamil ta faɗa tana dariya. "Eh, lallai kam." Har cikin room ɗinta suka raka ta, sannan suka nufi nasu ɗakin cike da nishaɗi. Zaljamil bata kwanta ba sai da ta tabbatar ta gama shirya kayanta a trolley na tafiyar ta Najeriya. 8:55 a.m. Zaljamil ta gama shirinta cikin Arabian gown, light blue, wacce ta ji stones. Ta rufe gashin kanta da pink veil. Light makeup ta yi, ta feshe jikinta da Arabian perfume. Sai tashin ƙamshi take yi, ta nufi falo. Bata tarar da Mom a falon ba, don haka ta nufi ɗakin. Da sallama ta shiga ɗakin Mom. Mom na gaban wardrobe tana fito da kayanta tana shirya su a trolley. Mom ce ta ɗago kai, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta amsa sallamar Zaljamil. A nutse ta ƙarasa ɗakin, ta durƙusa har ƙasa ta gaida Mom. Dafa kanta Mom ta yi. "Habibti, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau, Mom." Miƙewa ta yi ta nufi wardrobe ta fara taya Mom fito da kayan. Mom ce ta kalle ta. "Habibti, ki bar shi. Zan yi, ki shirya naki kayan ke ma, dan Dad ɗinki na dawowa daga kamfani za mu wuce." Dariya Zaljamil ta yi. "Ai Mom, tun dare ni na haɗa nawa kayan." "Ok," Mom ta ce, suka ci gaba da haɗa kayan. Bayan sun gama, Mom ta shiga wanka, Zaljamil kuma ta kwashi kayan ta kai falo ta ajiye. Ɗakinta ta nufa, ta fito da nata kayan ta ajiye, ta zauna jiran fitowar Mom. Mom ce ta fito a shirye cikin Arabian gown black, ta yi rolling kanta da black veil, fuskar ta babu kwalliya sai powder da ta shafa. A hankali ta tako har inda Zaljamil ke zaune, ta rufe mata ido. Wani ihu Zaljamil ta saki don ta tsorata. Ƙamshin turaren Mom ta ji, don haka ta saki ajiyar zuciya. "Mom," ta faɗa tana murmushi. Dariya Mom ta yi, haɗi da sakin fuskar Zaljamil. Kama hannunta ta yi suka nufi dining don yin breakfast. Suna zama wayar Mom ta yi fara ringing. Hannu ta sa ta ɗauka. Murmushi ta yi ganin mai kiran nata, don haka ta ɗaga da sallama. "Hello, Jawad." "Mom, kin manta da ni wallahi," ya faɗa kamar zai yi kuka. Dariya Mom ta yi. "Haba dai, ni na isa in manta da my one and only son? Kana raina, Jawad. Na yi missing contact ɗina, shi ya sa ba ma waya." "Ok Mom, na gane. Mai martaba ya dame ni sai na koma Najeriya da aiki na. Mun yi waya da Amina, ji an ce Dad yau zai dawo. Ya gama contract ɗin da ya je yi." "Eh wallahi, an jima za mu biyo flight na ƙarfe 2." "Ok, Allah ya kawo ku lafiya." Tunda suka fara magana Zaljamil ke kallon Mom, bata ji hirar da suka yi ba, don ta san yaren su Mom ne, amma ita ba ta ji, daga Larabci sai Turanci take ji. Ta dai ji Mom ta ce "my one and only son". Daman tana da ɗa bayan ni? Duk a zuciya take magana. "Bye Mom, bye son," suka yi sallama. Mom ce ta kalli Zaljamil da ta buga tagumi. Murmushi Mom ta yi.
Sannan ta fara bata labarin hirar da suka yi da Jawad, don ta san bata ji ba. Jawad, ta maimaita a ranta. Suna mai daɗi. Mom, wane ne Jawad? Zaljamil ta tambaya tana shan zazzafan tea ɗin da ta haɗa. Murmushi Mom ta yi. Yarima Jawad. Kina son jin labarinsa? Ya, ta gyaɗa kai. Ok, bari mu gama breakfast. Zaune suke a falo, Zaljamil ta zuba wa Mom ido tana jiran jin labarin Yarima Jawad. Dariya Mom ta yi. Zaljamil, kin cika son jin labari. Amma ina son kafin ki san Jawad, ki fara da sanin asalin mu gaba ɗaya. Dan a nan ne za ki samu labarin Yarima Jawad cikakke. Ajiyar zuciya Zaljamil ta sauke tare da gyara zamanta don jin labarin. A hankali Mom ta fara bata asalinsu. Babbar masarauta ce wadda duk Najeriya ba a taɓa masarauta irin wannan ba. Masarauta ce mai izza da ƙasaita. Suna da arziki wanda su kansu ba san iyakarsa ba. Amma sun fi kauri a noma. Suna da gidajen gonaki bila adadin a wajaje daban-daban. Kakanki Alhaji Abubakar Abdulaziz ya samu sarautar a hannun mahaifinsa. Bayan rasuwarsa, mutane da yawa sun yi ƙoƙarin a ɗaura su akan karagar mulkin. Amma 'yan majalisar sarki da waziri suka ga babu wanda ya cancanta sai kakanki Alhaji Abubakar Abdulaziz. Ɗa ɗaya tilo ga Sarki Abdulaziz, saboda yana da ilimin addini da na boko. Kowa ya amince da naɗin waziri, don haka a ranar da Sarki Abdulaziz ya rasu, a ranar aka naɗa kakanki Abubakar. Mai martaba Alhaji Abubakar Abdulaziz yana da mata, Hajiya Amina, wacce ake kira da Fulani. Ita kaɗai ce matar kakanki, ‘'ya'yanta biyu maza, Faruk da Aliyu. Sun tashi cikin kulawa a wajen mahaifansu har suka kammala karatunsu wanda suka yi a ƙasar waje. Dad ɗinki Aliyu shi ne babba, sai Faruk ƙaninsa. Bayan kammala karatunsu, mahaifinsu ya bijiro musu da maganar aure. Dukkansu a lokacin ba su da wata budurwa, don haka suka ba mai martaba damar zaɓen musu matan aure. Mai martaba ya yi farin ciki da zaɓin da suka ba shi, don haka ya kira Alhaji Usman akan yana son ganinsa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya nufi gidan sarki don amsa kiran aminin nashi. Zaljamil ce ta kuma gyara zamanta, ta kalli Mom, fuskar ta ɗauke da murmushi, da alama labarin yana matuƙar burge ta. Mom, ki ci gaba, ba na son Dad ya dawo ki ƙarasa mini ba. Dariya Mom ta yi, "Ok, ba ni ruwa a firij, sai mu ci gaba." Da sauri Zaljamil ta miƙe ta nufi firij, ta ɗauko wa Mom ruwa, ta taho da cup, ta zuba mata ta miƙa mata. Karɓa Mom ta yi. "Na gode, Zaljamil." "Aikina ne Mom na kula da ke," ta faɗa tana murmushi. Mom na shanye ruwan ta ajiye cup ɗin a gefe. "Mom, wane ne Alhaji Usman aminin sarki?" Murmushi Mom ta yi. "Mahaifina ne." "Ok, na gane," Zaljamil ta faɗa tana jiran Mom ta ci gaba. Alhaji Usman ya je kiran sarki. Bayan sun gama hirarsu ta abokai, mai martaba ya nema wa Aliyu da Faruk auren 'ya'yan Alhaji Usman, Aisha da Maryam. Ba tare da ɓata lokaci ba ya amince, ya kuma shaida wa sarki shi mai bada auren 'ya'yan ne. Sosai sarki ya yi farin ciki, don ya san Aliyu da Faruk sun yi dacen mata masu hankali da tarbiyya. Zaljamil ce ta kalli Mom. "Su waye Aisha da Maryam?" "Ni da ƙanwata," Mom ta bata amsa. Gyaɗa kai Zaljamil ta yi, alamar gamsuwa. "Ok Mom, ci gaba." Faruk da Umar sun yi na'am da zaɓin sarki, don haka sarki ya saka musu albarka, ya kuma shaida musu ba daɗewa za a yi ba, za a yi auren. Alhaji Usman da fara'arsa ya nufi gida, ya shaida wa matarsa Hajiya Fatima. Ita ma ta yi murna sosai don ta san zumuncinsu da Fulani ya ƙaru bayan amintaka ga kuma surukutaka. Abbanmu ya ba wa mamanmu damar ta sanar da mu zaɓin da ya mana. Babu musu muka amince don ba ma yi wa mahaifinmu musu. Sosai aka fara shirye-shirye a fada da cikin gida. Bikin 'ya'yan sarki su biyu. Mu ma mun yi shirinmu sosai don mahaifinmu ya fitar da mu kunya. Bayan bukukuwa na al'ada, aka saka mu a lalle aka ɗaura aure. Kowace aka kai ta gidan mijinta da aka gina a gidan sarki. Ni Aisha aka aura wa Aliyu, ƙanwata Maryam aka aura mata Faruk. Sosai majajenmu ke ba mu kulawa, ana haka Maryam ta samu ciki. Sosai gidan sarauta ya ɗauki murna, har ƙaramin biki aka haɗa a gidan. Ni ma na yi murna sosai, haka ma Aliyu. Cikin Maryam ya shiga wata 9 ta haifi ɗanta namiji. Momci ta kalli Zaljamil da ta ƙara nutsuwa don jin yadda labarin zai kasance. Murmushi Mom ta yi. "A tunaninki wani irin buduri za a yi da haihuwar baby boy a gidan sarauta?" Murmushi Zaljamil ta yi.
Eh lallai kam, tunda a samun ciki ma an yi bidiri ballantana a haihuwa. Ranar suna aka saka wa yaro suna Jawad, an yi kaɗe-kaɗe da bushe-bushe irin na gidan sarauta, an yi hawan dawakai duk saboda murna. Sarki Abubakar ya yi gayyata har abokanansa na ƙasar waje, a cikinsu har da sarauniyar Ingila. Sarauniyar Ingila? Zaljamil ta faɗa, mamaki bayyane a fuskarta. Ƙwarai kuwa, kuma ta halarci wannan ranar, don nima a ranar na fara ganinta. Ajiyar zuciya ta sauke, eh lallai Jawad ɗan gata. Dariya mom ta yi, gaskiya kam ɗan gata, don ya samu kyaututtuka na gidaje da filaye, har da wanda ya ɗauki nauyin karatunsa har ya gama. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.